Wato yana daga kyawun wannan addini mai girma, yana kira zuwa tsari. Babu baragada fa a cikin musulunci, babu hayaniya a cikin musulunci, sai dai in su musulmin ne suka yi, amma ba haka musulunci ya wato karantarwa ba. Yana kira zuwa tsari da kuma jera abubuwa yadda ya kamata da girmama haƙƙin wasu. In kai baka da inda za ka je, to wani fa yana da inda zai je, kar ka rufe motar shi. In kai baka da inda za ka je, to wani yana da inda zai je. Cewa yana cewa sahabbansa, ba kwa yi sahu kamar yadda mala'iku suke yin sahu ba? Sai suka ce, ya manzan Allah, ya mala'iku suke yin sahu? Ya ce suna daidaita sahun farko, sannan kuma sai su ɗamfara a cikin sahun, babu inda ake barin wata yamala, wata 'yar ƙofa a daidaita sahu, wanda mutane da yawa yau suna ƙyamar haka kuma ba sa yi son yin haka. To shi kuma Allah kana bauta masa ne a bisa yadda ya karantar, ba a bisa kai yadda son zuciyarka take ba. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen talikai Annabi Muhammad da alayensa da kuma sahabbansa baki ɗaya. Sannan baka ‘yan uwa musulmi, ga fassarar huɗubar mu a yau, takenta shine kamar haka: muhimmancin daidaita sahu da kuma kyautata tsarin inda ake ajiye motoci a masallaci da kuma wurin tarurruka, karantarwar musulunci. Kar ka ɗauka kawai duk inda ka ga dama za ka zo ka ajiye motarka kamar yadda ake yanzu. Mutum ɗaya sai ya zo ya ajiye mota, kuma don ƙeta da mugun hali ya ƙi ya fito sai bayan minti 30, kuma an gama abin da za a yi, kuma shi kaɗai ne. Wannan in wurin sallah ya zo, to gaskiya bai ma san karantarwar addinin ba, bai ma san yadda ya kamata yi ba. Kamar yadda kake so, to sai ka tsaya ka tambayi ma ina ya kamata ka sa motarka, kuma ka dubi, ka yi amfani da hankalinka. Kuma kai ta cewa ai menene yan ƙauye ba wanda ba yan boko ba, ba san komai ba. Ai nan ba yan ƙauyen ne suke zuwa su yi fakin ɗin ba. A duk daga cewa ni ne wane, darekta ne, a'a minista ne, a'a farfesa ne, a'a dokta ne, amma ko daidaita sahun mota da za mu yi ba mu iya ba, ko mutum ya riƙa tunƙaho. To wannan abun kunya ne ƙwarai. Haka nan an tafi tarurruka, kowa ya sa, sai ka ji a taro ana cewa da Allah ina mai lambar mota kaza, ko ba haka ba? Da Allah ana kiran mai lambar mota kaza, da Allah ya zo ya cire motar shi ko ya gyara ta. Wannan abu bai yi daɗi ba, babu kyau. Don haka ‘yan uwa musulmi masu girman daraja, masoya, na muku wasici da ni kaina da mu ji tsoron Allah, domin shi ne mafificin abin da za a yi wasiya da shi ga dukkan wato musulmi. Ya ku musulmi, wannan addini namu, wannan addini namu, wato yana daga kyawun wannan addini mai girma, yana kira zuwa tsari. Babu baragada fa a cikin musulunci, babu hayaniya a cikin musulunci, sai dai in su musulmin ne suka yi, amma ba haka musulunci ya wato karantarwa ba. Yana kira zuwa tsari da kuma jera abubuwa yadda ya kamata da girmama haƙƙin wasu. In kai baka da inda za ka je, to wani fa yana da inda zai je, kar ka rufe motar shi. In kai baka da inda za ka je, to wani yana da inda zai je. Kuna gani ma fa cewa aka yi an zo sallah fa liman kansa ya kula da haƙƙin mutane, kar ya tsawaita tsawon da zai gagari wasu. Domin me? A cikin mutanen nan akwai tsoho, akwai mai rauni, akwai kuma mai buƙata. Saboda haka ya tsawaita. In yana so ya nuna tsawon sallah, to tafi gidan shi ya je yayi. Allahumma illa in an zo dama sallar an ce ga yadda za a yi. Kaga an zo tarawih, in an ce safa ake yi, in an ce kaza ake yi, ka sani. In ba za ka iya ba, sai ka je inda za ka iya. To amma kawai liman ya ɗibi mutane har yadda za su gaza su wato gagara, wannan ba daidai ba ne. Don haka musulunci yana kira zuwa tsari da jera abubuwa yadda ya kamata da girmama haƙƙin wasu a cikin dukkan sha'anoni na rayuwa.
Daga cikin wannan akwai daidaita sahu a cikin sallah da kuma kyautata tsara inda za a ajiye motoci a masallaci da kuma wurin tarurruka daban-daban. Ya ku musulmi, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi wato umarni da daidaita sahu a cikin hadisin nan na Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ku daidaita sahunku, domin daidaita sahu yana daga cikar sallah. Kagan ba daidaita sahu ba, sallar ma an samu tawaya, an samu naƙasu wato a cikin ta kenan. Cikin wata riwaya, ku daidaita sahunku ko kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saba tsakanin fuskokinku. In ana ɓata ba a daidaita sahu, to za a ga akwai ƙiyayya cikin al'umma da bugun ra'ayi, wannan ya ce kai waye, wannan ya ce kai baka yadda. Amma wallahi ana daidaita sahu magani ne, magani ne mai ɗimbin muhimmanci ƙwarai wato a musulunci. To da haka yana nuni cewa tsarin tsara sahu ba wai lamari ne kawai ka tsaya ƙiƙan ba, a'a, yana daga kamalar sallah ne, kuma yana ɗaya daga cikin dalilin samun haɗin kai tsakanin musulmi. Wallahi an daidaita sahu za a samu wannan. Da haka sai a gane, wani zai buɗe kafar ta yi yawa, wani kuma zai matse ce ba wanda zai zo kusa da shi. To me yasa? Ibada ya zo yi. Saboda haka sai ya bi abubuwan yadda ya kamata. Daga cikin wato surar lizimta tsari shine kyautata wato ajiye motoci a masallaci da kuma wuraren tarurruka, ta yadda ba za a rufe hanya ba, ba za a cutar da wani mai sallah ba, ba za a cutar da maƙotan wurin ba, ba za a kuma ɓata maslahar mutane ba. Mutum yana so yana da alkawari da wani, an idar da sallah, kai kuma ka zo ka tsare shi, kuma ka ce ka zo sallah. To wannan akwai matsala, akwai kuma wato damuwa cikin wannan, sai wato an kiyaye. Domin me? Cutar da musulmi abin hani ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmin kirki shine wanda shauran musulmi suka kuɓuta daga hannunsa da kuma daga harshensa da hannunsa, zage-zage, cin mutunci, giba, la'anta, abubuwa dai, da kuma hannu ya zalunce shi. To musulunci ya hana wannan tsakani. Wannan yake nuni cewa tarbiyya ta yi sako-sako ko kuma ta taɓarɓare, domin duk waɗannan ladubban ma daga gida ya kamata a fara koyar da su. Da haka abubuwan sun lalace, shi yasa muke cikin halin da muke ciki. Wannan ma hadisi an ittifaki a kansa. Don haka wato ajiye motoci cikin ruɗu da baragada da rashin tsari yana hana motar kawo taimako. In wani abu ya faru, Allah ya tsare, an toshe hanya, motar da za ta kawo taimako kuma an tsare mata hanyar da ba za ta zo ba. To me amfanin wannan? Ina amfanin wannan? Saboda haka zai hana ko kuma ko wani abu na kwana-kwana da ake so a shigo, to an tsare hanya, to kuma ya kawo cunkushewa da wahalshe da wato mutane. To musulunci yana kira ne zuwa wato gusar da cutarwa, ba ka kai ƙirƙiro cutarwa ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa ma faifa ɗauke ƙazanta akan hanya yana daidai da sadaka. Kaga yar kusa, yar kwalba, ɗan wani ƙanƙanin dutse da wani zai iya takawa ya ji ba daɗi ba, wannan sadaka ne. Hadisi ne da aka yi ittifaki akan wannan. To da haka mu kwaɗaitu gaba ɗayanmu akan daidaita sahu da kuma lizimtar karantarwar tsara ajiye motoci da kuma wato a samu taimakekeniya tsakanin masu zuwa sallah ko tarurruka da jami'an da aka ce su aka ɗora musu nauyin a ce wato a tsaye da motoci a masallatai da wurin kuma tarurruka. Wani kuma a nan da girman kai, ka san ni waye? To kai waye kai ka zo sallah? Wani sai a ce a'a, da Allah nan za ka je, sai ce a ta faci ba zai yi ba. Kai ka san masu masallacin ma yarana ne. To Allah ma yaronka ne? Kai ka san ni kuwa? Ka san dama dan arewa kenan, ya burga banza ya ce shine wannan ko ba komai ba. In kowa ne a arewa, me yasa ba mu gyara ba? Me yasa ba mu gyaru ba? Me yasa komai namu yake taɓarɓare? Dama sai ruba, sai cika baki, Sai cewa ni ne, kamar da Malam Sa'adu Zungur ke cewa, sai fariya kamar ɗan annabi fariya. Wannan dai kalma ce, ba wani annabi fariya. Sai fariya, sai ruba, sai cika baki, sai cewa ni wane. In ka zo wurin ibada, ƙasƙantar da kai kake yi. Je ka ƙasashe masu hankali, ka je aikin hajji ko umra, wallahi idan ka tafi Arafa, ba fa irin mu yadda muke zama ba, za a ce wannan shema ce ta manyan mutane, daga taɗin siyasa ba abin da ake sai taɗin kakaka. Sai ka je ka ga manyan mutane an zo kwanan Muzdalifa, kana zaune da shugaban ƙasar wata ƙasa baka sani ba. Amma ka san Najeriya ya fi ƙarfin yayi wannan, saboda su manyan dama mu dama faɗi faɗi a ce kai ne kaza. Wallahi saboda haka wani bawan Allah sun yi tafiya da wani aikin hajji, ashe minista ne a Pakistan, duk bus, duk inda za a kwanta, duk da za a komai da za su rabu, sai ce to yanzu za mu rabu, ce ina gaisuwa, ce kai wane waye? Sai ce ni malamin makaranta ne. Sai ce to ni kuma minista ne a Pakistan. To sai ka ga chairman ɗin local government fa yanzu sai an ma ya samu mutum 10 sun tattare shi, ko kuma waye chairman ma uku. To irin waɗannan al'amura su ne suke wato damun mu a ƙoƙarin samun haɗin kai, domin wannan yana daga cikin kyawawan ɗabi'u, kuma girmama alamomi ne na Allah. Don haka da kuma girmama haƙoƙi na musulmi. Kun gani fa cewa aka ce kaga cin albasa ai halal ne, cin tafannuwa halal ne, amma aka ce dan kar warin ya cutar da wani, karka in ka ci ka kashe wato hamamin da warinsu. Amma an ce kar ka zo masallaci ka cutar da mutane. In kuma ka san ba za ka yi haka ba, to da Allah ba sai ma ka zo masallacin ba. Don haka ‘yan uwa musulmi, akwai buƙatar haka. Don Allah mu zamanto cikin tsari. Yanzu ka duba ko ɗaurin aure aka zo, mutane su zo su cunkushe inda za a zauna, sun hana waliyin da wakilin su zo, kuma su ba su da wani dalili a zo a cunkushe mutane don mai don a yi wa mutane lalibai a cikin aljihu. A yi wannan, a yi wancan, ta yaya? Kuma in an idar da sallafa inda za a ɗaura aure ne, amma can baya fa kowa fa ba kowa. To ka zauna mana in ka zo halarta ne. Mu koyi tsari mana, mu koyi yin abubuwa daidai. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu daga cikin mazowa tsari da kuma biyayya ɗa'a, da kuma muna roƙon Allah ya haɗa zukatanmu, ya gyara ayyukanmu, kuma ya sanya ayyukanmu dan shi ba dan wani ba. ‘Yan uwa musulmi, babu shakka akwai buƙatar mu gyara, mu gyara don Allah. Shi yasa kake ganin cikin gidajenmu ma mutum ya ci abinci ya bar kwanon sai ya tsallake ko yara tsallake. Ƙuda menene abubuwa dai komai namu a wargaje. Sa'annan dan ka sa babban riga da hula ka zo kana cewa mu ne yan arewa. To ai kaga duk an yi shekaru aru aru ana cewa mu ne yan arewa, to yau ga da arewa ta koma. Da yake cika baki ne ba aiki, in ba aiki komai ya zamanto hoto. So aka mi ƙoƙari mu gyara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Kuma abin da ya kunya yan boko ba su ne gaba, sai kushiya kaza kaza, waye waye waye, kaza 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 kaza. Wani bawan Allah yana da wata ma'aikata babba a wannan ƙasar. To mutumin ƙasar waje ne aka ba shi labarin wani mai wato babban yana da digirgir, digirgir ba digiri ba, digirgir. Ya zo ya ce ya ƙwararre ne, yana da ilimin abin. Sai ya ce amma na soke. Aka ce saboda mace ko zama bai iya ba, zaman da ya kamata ya yi a yi masa interview din bai iya zaman ba. Ya ce to wannan ƙwararre ne a ilimi, amma fa na bashi aiki bata min zai. Wannan shine yadda al'amura suke. Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu yi da duniya lafiya. Ya Allah, ƙarfi ya ƙare, dabara ta ƙare, ba inda za mu nemi mafaka sai gare ka. Allah kai mana mafaka ta alkhairi. Ya Allah, taɓarɓarewar tsaron nan Allah ya kawo mana ƙarshensa. Ya Allah, wannan damuna ka sa ta zamanto mai albarka. Allah ka ba mu ikon yin noma. Allah, duk wanda zai hana noma Allah ka hana shi.
Duk wanda zai hana a yi noma, Allah ka hana shi, Allah ka watsa al'amarinsa. Wa'annan mugaye, Allah ka ɓadda basirarsu, ka talautar da hannunsu, ka ɓadda kuma basirarsu. Allah ka haɗa kanmu baki ɗaya. Tunasarwa 'yan uwa musulmi cewa wato Allah Tabaraka wa Ta'ala fa ya yabi Annabi Muhammad yabo wato na inna naha akan wato kyawun ɗabi'a da kyawun hali, ya ce kuma lalle kai kana kan manya-manyan ɗabi'u: tawalu'u, sanin ya kamata, murmushi kaga ɗan uwanka, tausayawa iyalinka, girmama iyaye, girmama jama'a. Kana ta jin kai kai waye, kai waye, wannan rubar duk mun gama ta, an gama, ba wani abin da ta yi. Annabi a ƙarshe ya ce kyawawan ɗabi'u ba a samun sa wani abu sai sun sa abin yayi ado, yayi kyau. Kuma ba a cire kyawawan ɗabi'u a cikin abubuwa sai abubuwa sun yi muni. In kana so ka ce annabi ya rauni ne, girman kai ba abin da zai shi yasa ma masu kima suke cewa girman kai rawanin tsiya, yakan hana hanyar arziki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.